Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, barkamu da shan ruwa. Kamar kullum, ina mai fara da godiya ga Allah, dimbin salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah muna godiya a gare ka musamman bisa ƙurarka da salcewa ka amince maka shaida fara wannan azumi na wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna addu'a Allah ya amsa dukkan ibada da du'a idan isar Annabi da Alqur'ani. Haka ina son yi amfani da wannan dama a madadin mai girma da babban gwamnan jihar Kano da miƙa sako na musamman na barkamu da shan ruwa ga dukkan alhazanmu bakin Allah waɗanda suka ƙudurci niyya na gudanar da aikin hajji na 2023 ɗin nan. Kamar yadda yake cikin ƙudurar rahmaniya ta Ubangiji, bayan kammala ayyuka na shekara ta 2022, inda hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Najeriya tare da dukkan jihohi muka mai da hankali wajen tabbatar da ingantaccen tsari don tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin hajji a wannan shekara mai albarka. A mun yi tarurruka daban-daban, tun daga wanda suka kama da ƙasa mai tsarki zuwa wanda muka je har ƙasar Indonesia don ƙara ƙwarewa da kuma samun makamar aiki, da kuma tarurruka da muka yi a ƙasa mai tsarki, da kuma bitoci da muke na alhazai na yau da kullum. Wannan ne ya sa nake sake godewa Allah da kuma godewa alhazanmu bakin Allah yadda suke bin dukkan tsarin dab da dab kuma kafa da kafa. Alhamdulillah, kamar yadda yake cikin ƙudurar rahamaniya ta Ubangiji, a dukkan shirye-shirye sun yi nisa. Muna iya cewa mu a jihar Kano mun yi akalla kashi kusan 65 zuwa kashi 70 cikin 100 na shirye-shiryen tabbatar samun aikin haji mai inganci. Kamar yadda yake da yadda za a iya shaidawa yau cikin ƙudurar ramaniya ta Ubangiji, bayan dawowa sati da ya gabata da ƙasa mai tsarki bisa amsa gayyata ta ita hukumar kula da aikin haji da umra ta tarayyar Najeriya da ake kira NAHCON, dukkan sauran jihohi 36, Abuja da ɓangaren sojoji, na yi taro da kafafen yada labarai musamman a jihar Kano akan abin da shafi irin ci gaba da kuma nasarori da aka samu don gudanar da aikin haji na shekarar ta gabata da kuma abin da aka sa a gaba. Kamar yadda iya sani, alhazai bakin Allah waɗanda suka gurjiniya da gudanar da aikin haji a shekara da ta gabata ba duka ne daga jihar Kano suka samu damar halarta ba kuma. Amma alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ita maka kira ne na Ubangiji, ko da kuɗin ka sai da rabonka. Da wannan muke addu'ar Allah ya sa lada a cikin mizanin wanda ya biya ko aka biya masa domin tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin haji. Kuma Allah Ubangiji ya karata da mu za a yi dan isar Annabi da Alkur'ani. A shirye-shirye sun yi nisa tun daga fara gabatar da bita alhazai ta sati-sati wanda muka yi a jihar Kano, wanda aka buɗe a makarantar koyon harshen Larabci da ake kira SAS da kuma shiyoyi guda 16 faɗin jihar Kano da kewaye. Daga nan muka miƙa zuwa kusan shiyoyi 33 faɗin local government 44, kasancewar wasu ƙananan hukumomin haɗa su gu ɗaya. Sannan kuma muka koma kan bita na a kafafen yada labarai a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Kuma dukkan kafafen yada labarai kusan guda 27 da muke da retainership da su suna ci gaba da ba da bita da fatawa da fiqihu akan abin da shafi aikin hajji da umara. Sannan kuma mukan gayyaci wasu daga cikin jami'ai na diplomasiya waɗanda suka hada da custom, immigration, NAPTIP da dukkan sauran jami'ai don ba da fatawa da fiqihu akan abin da shafi gudanar da aikin hajji, don ilmantarwa, wayar da kai da kuma faɗakar da alhazai bakin Allah haƙƙinsu akan wannan hukuma ta alhazai ta ƙasa da ta jiha, da kuma haƙƙin hukumar akan su alhazai bakin Allah. Alhamdulillah, ala kulli hal, abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wannan ne yasa dukkan alhazanmu da muka aiki da su na 2017, 18, 17, 18 da 19 da 2022 suka zama suna da cikakken fiqihu, fatawa, kuma kowanne a cikinsu yakan iya ba da dukkan irin makabala akan abin da shafi gudanar da aikin hajji da umara. Wannan ne yasa wasu jihohin ma sukan zo wani lokacin da muke bita. Haka kuma bayan duk wannan mukan ba da littattafai, bidiyo, audio da kuma sauran kafafen yada labarai wajen tabbatar da ingantaccen tsari na koyo da koyar da aikin hajji da umara a sauƙaƙe. Daga ƙarshe mukan yi gangami na gudanar da aikin haji a sansanin alhazanmu da ake kira Hajji Camp, inda ake physical demonstration na aikin haji. Daga ƙarshe kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano yakan ba da dama hatta a cikin jirgin sama in yayi level, alhazanmu akan tashi akan yi musu bita akan abin da ya kamata su yi a yayin da suka sauka a miƙaci ko kuma waɗanda suka sauka a Madina. Wannan Muna sake gode wa Allah. Ina so in yi amfani da wannan dama in sake kira musamman ga alhazanmu bakin Allah waɗanda suka biya ko aka biya musu, da kuma waɗanda suka biya tun kusan bara, da kuma waɗanda musamman waɗanda suka biya ta tsarin na mai adashin gata da ake kira Hajj Savings Scheme da suka biya a bankin Jaiz. Ina so in sake ba su tabbacin cewa insha Allah karim za su zama ɗaya daga cikin su ne a kan gaba a jiragenmu na ɗaya da na biyu kamun tabbatar da fara ɗaukar na wannan shekara. Muna addu'a Allah ya sa a cikin wannan aiki cikin aminci, ya sa ya amsa dukkan ibada da du'a'i, ya dawo da mu gida Najeriya lafiya don isar Annabi da Alƙur'ani. Ba zan cika ba sai na yi godiya ta musamman ga hukumar kula da aikin hajji da umara ta tarayyar Najeriya bisa jagorancin mai girma shugaban mu Zikirin Lakulle Hassan da dukkan kwamishinoninsa, musamman su Malam Nura Ya Kasai, saboda irin gudunmawa da suke bawa wannan aiki na Allah, da kuma musamman alhazamu bakin Allah na jihohi 36, Abuja da ɓangaren sojoji, musamman alhazai na jihar Kano. Muna addu'a Allah sa lada a cikin mizanin su don isar Annabi da Alƙur'ani. Haka kuma ina sake godewa alhazanmu saboda irin kyakkyawar tarbiyya da bin doka da oda da suke yi, da kuma dukkan wanda yake da ruwa da tsaki wajen tabbatar da ingantaccen tsarin gudanar da aikin haji. Wannan ne yasa nake sake gode wa Allah, musamman amsa wannan gayyata da muka yi bisa jagorancin Zikirin Lakuliya. Muna addu'a Allah ya sa wannan aiki lafiya a kammala lafiya. Ina addu'ar Allah ya amsa dukkan ibada da za a yi cikin wannan wata na Ramadan da ibada da za a yi a cikin wannan wata na Ramadan don isa Annabi da Alƙur'ani. Allah ya sa muna daga cikin intattun bayi alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Nagode.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.